Ba za mu yadda da kashe Baffa da aka yi ba, wanda bai san komai ba akan security, bai san komai ba, wanda yake neman nashi na kan.
Mu kuma muna can a ƙofar gida. Shikenan, muna zanne, mun dama mun saba kullum nan ƙofar gida muke zama mu ta firarrakin mu. Sai muka ga wani abu ya wuto, dama sun saba suna jefawa. In suka jefa, can zai faɗi, can zai faɗi. To mun aza ai irin shi ne. Muka ga wani ya taho daga haka yawo. Tunda muka ga ya taho tun daga can, muka ce la ilaha illallah, sun kashe mana yara.
They are supposed to be here. And the hospital are now saying another different thing. Where do they want us to start from? Which one do they want us
To, al'umman Najeriya fa sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kamar yadda kuke gani, wasu fusatattun matasa sun fito zanga-zanga sakamakon kashe ɗan uwansu da hukumar 'yan sanda ta yi ba bisa ka'ida ba. Shi dai wannan bawan Allah mai suna Baffa da aka kashe ya samu shaida wajen al'umma cewa mutumin kirki ne, ba shi da wata damuwa, amma haka kawai 'yan sanda sun harbe shi. Don haka wannan ƙasa mu dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Duba da ba a daɗe ba 'yan maulidi aka je aka saka musu bam suna yin maulidi, sannan ga wannan bawan Allah an kashe. Kaga abin ya kasance ita gwamnatin da kanta ita take ɗaukar rayukan al'umma maimakon ta kare. Kafin na cika ku da surutu, ku ganin ma idanuwanku, amma kafin nan ku danna mana subscribing da alamun ƙararrawa ta yadda da zarar mun ɗora sabon shirin mu za ku gani kai tsaye.
Ba za mu yadda da kashe Baffa da aka yi ba, wanda bai san komai ba akan security, bai san komai ba, wanda yake neman nashi na kanshi. Security, 'yan sanda sun zo sun kashe shi, sun harbe shi saboda kuɗi da mai Napep ɗin bai ba da ba. Shi bai san komai akan shi ba. Kuma 'yan sandan an zo an yi musu magana akan ya za a yi akan maganan ɗan sandan DPO in ya ce bai da ko sisi, shi ma kanshi bai ci abinci ba, wai ba su da kuɗi da za su iya ɗaukar nauyin shi. Bullet ɗin ma da aka harbi Baffan, bullet ɗin ma da aka harbi, 'yan sandan sun biyo sun ƙwace bullet ɗin saboda Najeriya ba tsaro, ba wani abu. Yanzu 'yan sandan Kaduna an zo an kashe mutane a gurin Maulidi, 'yan sanda su ma sun zo sun yi nasu, sun kashe Baffa. Da suka kashe Baffa, bullet ɗin ma suka zo suka ƙwace bullet ɗin, suka ce ba za su ba da bullet ɗin ba, wai ba a samu bullet a cikin cikin shi ba, bullet ɗin ya narke. Kuma abin da suka yi guda ɗaya wanda bai kamata ba, ya za a ce a kamar 'yan sanda na Kaduna za ku zo ku harbi mai Napep saboda bai ba ku kuɗi ba, bai ba ku ₦100 ko ₦50 wanda ba za ta amfane ka ba, kuka zo ku ƙwace mai kuɗin shi, kuka yi wannan. To shi aiki zai je ƙarfe 8 da safe ya tashi zai tafi gurin aiki, suka harbi mai Napep ɗin. Harbin mai Napep ɗin da suka yi shine ya same shi, shi kuma da yake cikin Napep ɗin, mai Napep ɗin ya mutu. Da mai Napep ɗin ya mutu, kwana 2 shi ma Baffa ya zo ya mutu. Aka je aka kai report gurin 'yan sanda, ba wani feedback, ba wani abu, ₦5 ba su ba da ba akan iyayen shi, su suke wannan, su suke fama da ɗawainiya. Kuma Baffa shekaran shi 23, shekaran shi 23 a duniya, sun zo sun kashe shi yanzu. Kuma shi yake taking responsibility na family ɗinsu. Yanzu duk wannan abun ba su duba ba, sun kashe shi. Mai Napep ɗin nan shi ma yaro ne, 23 years old, shi ma yaro ne matashi suka kashe. Akwai wata mata a ciki, ita ma mai ciki, ita ma an kashe shi. Justice for Baffa!
Malam, zan so ka ba mu cikakken sunanka.
Sunana Musa Umar.
Malam Musa Umar, kai mutumin wannan gari ne na, ya sunan wannan garin naku?
Tudun Biri.
So, wannan gari na Tudun Biri da ke nan yankin ƙaramar hukumar Igabi, ƙaramar jihar Kaduna. A makon da ya gabata akwai wani iftila'i da ya faru inda aka samu tashin bama-bamai a yayin da al'ummar wannan gari ke bikin Maulidi. Shin ko za ka iya bayyana wa al'umma menene gasken al'amarin da ya faru?
Gaskiyan al'amari da ya faru, ana can ana sun haɗu nan suna maulidi. Mu kuma muna can a ƙofar gida. Shikenan, muna zanne, mun dama mun saba kullum nan ƙofar gida muke zama mu ta firarrakin mu. Sai muka ga wani abu ya wuto, dama sun saba suna jefawa. In suka jefa, can zai faɗi, can zai faɗi. To mun aza ai irin shi ne. Muka ga wani ya taho daga haka yawo. Tunda muka ga ya taho tun daga can, muka ce la ilaha illallah, sun kashe mana yara. Faɗin wannan magana muka ji firam. Shi ne muka rugo da gudu. Da muka rugo da gudu. Nan ka duba nan gaba ɗaya gawawwaki ne. Abinda ban taɓa gani ba shi gashi a fili, wai shi nake kallo da ido na. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. La ilaha, sai da kalmar shahada nace la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Zo nan, wai bari ya je ya report ya me. And they are supposed to be here. They left. Are we cowards? They left. They are supposed to be here.
And the hospital are now saying another different thing. Where do they want us to start from? Which one do they want us To deal with?
To deal with?
This boy is just 24 years old. Only 24 years old boy.
Going out every day, hustling for his daily needs.
Hustling to For how to survive. Sun shigar da shi a mota, sun tafi da shi. DPO ya zo nan yana cewa shi he don't even have ₦1. He remain here. An tafi da yaro tiyata, an fito mun ce bullet. Rabin hanjin shi an bamu. Wai an bamu a leda. Wai an ce ba bullet, wanda bullet ya dame su. Mu wawaye ne, amma ba mu ce komi ba saboda ai mun san me yake tafiya. Ba abin da muka ce, mun basu mun ci gaba da treating. Sun san ya muke samun kuɗin da yake samun treatment. The DPO just came. Ya zo nan wai bari ya je ya report ya mai. I they are supposed to be here.
They left.
Are we cowards?
They left.
They are supposed to be here. And the hospital are now saying another different thing. Where do they want us to start from? Which one do they want us To deal with?
To deal with?
This boy is just 24 years old. Only 24 years old boy.
Going out every day, hustling for his daily needs.
Hustling to For how to survive.